Haka waɗannan su ne jawabai a taƙaice. Iyaye mata, na ji bayanansu. In Allah ya ba mu dama, iyaye mata su ne na farko a cikin harkokinmu. Su ne na farko a ciki, don mu muna da tabbacin iyaye mata suka haife mu, kuma duk inda muka ga iyaye mata, to iyayenmu muka gani, alfarma zuwa ga iyayen da suka haife mu. Don haka muna mutunta iyaye mata, damuwarsu ta dame mu. Kuma har ga Allah, mafiya yawa a society mu an fi zaluntar mata. A zaman aure zalunci ya yi yawa. Idan mai gida ya rasu, sai a ba su da 'ya'ya marayu, ba a tallafa musu. Wasu suna gida, ɗan jarin da za su juya ma babu, kuma su sun fi mu zumunci. Duk inda aka yi aihuwa ko aure, sai ta kai gudumawa, kuma ba ta da wani abu na tallafi. Idan Allah ya kaddara aka samu dama, to iyaye mata su na musamman ne. Na biyu, matasa su ma na musamman ne. Muna da matasa da ke buƙatar aikin yi, matasa da ke buƙatar jari, matasa da ke buƙatar tallafi, matasa da ke buƙatar skills. Wani ya ce har ƙarin aure, ba a ji a baki na ba ne tukunna. Matasa, akwai tsari musamman naku. Dattawa ai iyayenmu ne. Duk cikin society da ba a kula da tsofi dattawa ba, wannan society ya lalace. So iyaye ne. Idan Allah ya kaddara, to ai dattawa su iyayenmu ne gaba ɗaya, da kai da kaya kuma duka menene? Mallakan wuya ne. To muna roƙon Allah ya saka da alkhairi. Tarba da aka mana da mutuntawa mutanen Shongom, mun ji daɗi, mun gode. In ba dan da tawaga na zo ba, har ga Allah zan ce in an gama ni a banni a nan, ba zan tafi ba. Amma dai ga wakilin ciyaman, Major General, yana nan, za mu yi meeting. In ka ga ya dace in ɗan ƙara kwanaki a Shongom, in ka yi approving, to zan zauna sai na dawo. So da haka ina neman alfarmar haka, saboda aji daɗin shigowa, na samu nutsuwa, sai in ce bari in ɗan zauna in ƙara kwanaki a gida. To muna gode.